Ta.
Ƙwarai kuwa.
An tashi daga zaman sauraron abubuwan da suka wakana, lauyoyi sun yi bayanai, INEC ta yi bayanai, abubuwa dai an tattauna su. Da aka tashi sai aka ga wani ɓangare na jam'iyyar APC suna ihu suna sowa. Ko anya ba a sha ku ba a Juma'ar za ta yi
To ai cewa kai suna ihu, duk wanda ka je yana ihu ai masifa ta zo mai, sai ka ce mai sannu. Eh, sai ka ce musu sannu tunda ka ce suna ihu. Mu ku ai kaga tahmidi muke muna gode wa Allah. Mu tahmidi muke muna gode wa Allah. Ai mu ba gafalallu ba ne kamar yadda na gaya maka, mu ba marafkana ba ne ko wawaye, mu masu tarbiyya ne, ba a baki ba, a zahiri, a al'amuran mu, a kalaman mu, a aikin mu, a nitsa muke. Shi yasa muke daɗa kira ga mutanen mu cewar wannan gabar abin da ya faru yau a kotu, mu ba abin da za mu ce sai dai mu daɗa cewa Allah mun gode.
Sun zo da
Eh, Allah mun gode. To su za su zo da shi? Su Musa Ilyasu ne. Da turanci kuma ake yin abin nan a kotu. Shi ko kotun ma bai je ba saboda ya ga in ya je a baya da yana nan da baya nan duk ɗaya ne, sai dai an gama an ba da labari zai ce yes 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 yes, shikenan. Da ya gama in ya je baya gane me ake a kotun, ai kaga yau bai je kotun ba, yana garin nan yau, yana Kano. Yana Kano yau, yana garin nan, ko Abuja ma bai je ba saboda kafarsa ta yi tsami ina jin.
Hawan na tsami.
In ka gan shi zai ka tausaya masa ne. Zancen ma yin sa yake yana ƙarfin hali. Ni wallahi da na gan shi na ce wannan Allah ya musanya mai sana'a, dan na fuskanci wannan ce sana'arsa, shi ya fito ya irin waɗannan zantuttukan. Gwiwarsa ta yi sanyi laushi likis, in ka gan shi da ƙyar yake takawa, maganan ma da ƙyar yake yi. Me ya zafi? A zo ana ta zance da karkata kai, lallai sai an kare ƙarya an wanke ta ta yi kama da gaskiya. Da haƙura kuka yi. Da turanci ake yi, waye zai fassara to? Su ba kwana ne za su fassara? Ko su Alibaba ne masu fassara mai lauyoyin suka faɗa? Ko su Musa Ilyasu? Ko kuma su shi wancan Inside Behind the Counter ne zai zo ya fassara?
Suna da lauyoyi.
Ka dai san ko dai yan boko ba kowa ne yake gane yaren lauyoyi ba. Wani abu in aka yi wata kumar ɗar sai su ya su. Akwai abin da suke ke, akwai wani language nasu da su suke iya gane mi wani abu. Su za su iya interpretation. To da haka harkar lauya harkar su ce, shari'a ana can ana yi, wanda kuma alhamdulillah abin da aka yi yau a kotu mu ya mana daɗi. Yanzu muka san za a yi shari'a, kuma yanzu muka san an ɗauko turba an lalubo bakin zaren. Kuma gaja abin da alƙali ya faɗa, ya ce ina lauyan INEC, ya ce gani. Wa'annan ƙuri'un naku ne, ya ce namu ne. Kun yarda da su? Eh. Ku kuka kai su guri, kowane guri da za a yi zaɓe. Ƙuri'un da suke ƙalubalanta, ai abin da ya sa aka soke mana zaɓe.
Wanda aka soke a kotun
Wanda suka sa ai kotun can ta tribunal cewa ta wai ta soke mana ƙuri'a 165,000. Wanda ko babu inda aka ce kotu tana da damar soke ƙuri'a, duk ƙuri'a INEC ce take da hurumin soke ta ba kotu ba. To da haka yau an ɗauko wannan gaɓar kuma an buɗa ta, kuma alƙali ya tambayi lauyan INEC. Eh, INEC ta yarda cewar ƙuri'un akwati wayannan ballot paper ta ce kuma mai kyau ce, kuma su suka bada ita, kuma sun raba duk inda ya kamata a kai ballot paper, sun je sun kai ta. Duk wasu tambayoyi da aka yi wa lauyan INEC perfectly ya amsa ta, wanda muna mai bangajiya, muna mai fatan alheri, ya yi abin da ya kamata. Sai kuma issue na membership card, yake cewa uwar jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta kawo musu duk wasu, iji INEC take faɗa cewar duk wasu particulars da suke muhimmai da za su mai da ɗan takara ya zamanto credible candidate, Alhaji Abba Kabir Yusuf yana da su kuma ya cika sharaɗa. Wanda duk wani abu da ya kamata yau ai kusan in dai mutum mai hankali ne, ko ni dai da ba masanin shari'a ba ne, amma da yake ban zama kuma mai jahiltar shari'a ba, ina bibiyar shari'a duk da ban karanci shari'a ba, amma ban jahilci shari'a ba. Da ana abin yau yadda aka yi sai na ji sanyi a raina, na ce to alhamdulillah. Kuma ba komai ne ya janyo mana wannan nasarar ta yau ba illa addu'o'in bayan Allah. Yasa muke kira ga mutanenmu kar kuma mu ji wannan ƙwarin gwiwar mu manta ta inda muka zo, mu manta ta inda za mu sauka, domin ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta ina ko muka hau shine shigifa ta addu'a, ita muka bi muka zo nan, wanda kuma alhamdulillah addu'a ta yi nasara kuma mun ga addu'a. To mu riƙe addu'a. Wani firirita da wani kuri da wani cika baki duk ba namu ba ne, domin ba a san ɗan Kwankwasiya da wani kuri ko cika baki ba. Eh, celebration ma kar a fara shi yanzu, mu jinkirta mu komai daki daki. Addu'an nan ita za mu ci gaba da yi, mu riƙe ta. Hasbunallahu ce ta zo bakinka, gabzawa azzalumai. Ya laɗifu ce ta zo, maka musu. Wallahu galibin ala amri ce, yi musu. Duk abin da ya zo su alamtara kai faɗin nan. Har da wani maɗafifin. Eh, duk wani abu da ka sani, waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza, duk ayi musu.
Fatanmu shine yadda Ubangijin Ka'aba da al'arshi ka tsare ɗakin Ka'aba daga harin da su Abrahatal Ashram suka kai wa Ka'aba, Ubangijin Ka'aba da al'arshi, yadda ka tsare ɗakinka na Ka'aba lokacin da su Abrahata suka kai mata hari, to Allah ka tsare ƙuri'un mutanen Kano haka. Fatanmu kenan. Allah muna roƙonka, ba mu da ƙarfi, kai ne mai ƙarfi. Allah kai ne alƙawiyu, kai ne almaliku. Allah kai kake ba da mulki, Allah kai ne mai ƙarfi. Allah buwaya da izza da ƙudura da iraka da irada duk naka ne. Allah ka nuna wa'annan mutanen da suke jin cewar waninka shi zai ba su mulki ba kai ba. Ubangiji yadda ka ba mu a zaɓe, Allah ka tabbatar mana a kotu.
Sanata, ina saƙonka to ga al'ummar jihar Kano saboda yanayi na lokaci.
Allah yadda ka tsare Ina zuwa. Allah yadda ka tsare Annabi Yunus ka fitar da shi daga cikin kifi, Allah ka tsare ƙuri'un mutanen Kano daga afkawar azzalumai da masu makida. Muna roƙon Allah, Allah ka sa gaskiya ta rinjayi ƙarya. Duk ɗan APC in ya isa ya addu'ar cewar Allah ya sa gaskiya ta rinjayi ƙarya, Allah ba za su iya ba, kuma ba sa son wannan addu'ar. Mu kuma shi yasa da muka gane ba sa so sai muka riƙe ta muke yin ta a koyaushe. Ba wayan mu ba ne, ba dabarar mu bace. Yau ɗin nan mun ga haske, kuma duk ɗan Kwankwasiya yau muna cikin alheri, domin abin da ya faru a kotu mu alhamdulillah, shi yasa muke ta tahmidi. Kowa yau ya kwanta ya bacci da munshari, amma kan a kwanta ai nafila, ai alwala, ai nafila, a kwanta da alwala. Wala Allah ma sai ga sun yi wani mafarki mai daɗi kafin wayewar garin Alhamis ɗin nan daren Juma'a. Shi yasa muke kira ga mutanen
To sanata, ina saƙonka dai ga al'ummar jihar Kano saboda yanayi na lokacin.
To saƙonmu ga al'ummar Kano shine kullum muna faɗa, muna ƙara faɗa, Kano da masu ita. Kuma ba daidai ba ne ba mutum saboda buƙatar son zuciyarsa na ɗan abin da zai samu na la yusmin wa la yughni min ju'in, ya fito ya shafa wa fuskarsa shuni, ya zamanto dillali mai tallata ƙarya. Wannan abin kar Allah ya mana shi. Mun yarda da cewar kowa yana son kuɗi, amma in za ka samu kuɗi ka samu ta hanyar mutunci. Siyasa ba kasuwa ba ce ba, sunanta dandali da ake kafa shugabanni adalai. Su kuma shugabanni adalai turba ce da suke iya samar da sauƙi da sassauci na rayuwar al'umma. Da haka fatanmu shine mu ci gaba da yin wannan addu'ar. Nasarar Alhaji Abba Kabir Yusuf ba nasararsa ba ce shi kaɗai, nasarar jama'ar jihar Kano ce, kamar yadda ba shi ya zaɓi kansa ba. Mu al'ummar Kano mu muka fito muka yi dafifi muka zaɓe shi. To ko duk wanda ya zaɓi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sani akwai sauran tsalle, tsuguni bata ƙare ba. Yadda ka bar abin da kake yi ka sadaukar mai da ƙuri'arka, kai sacrificing mandate ɗinka gare shi da jin cewar ka aminta da shi, ka yadda ya zama gwamnanka, to yadda ka bashi wannan ƙuri'ar yanzu kuma ba lokaci ne na kawai ka kwanta kana bacci azzalimi yana barazana ga wafce nasararka ba. Mu kuma fitowa mu duƙufa, mu kwantar da kai, mu fawwala lamuranmu ga Allah, mu ta faɗo sunayen Allah tsarkaka guda 101 da dukkanin wani abu da muka san anewa Allah fadanci da bambaɗanci da kamun ƙafa. Mu ta wa Ubangiji a wa'annan kwanakin ba na bacci ba ne ba ga Kanawa. 'Yan wasu jihohin ma suna taya mu addu'o'i, wanda kuma aka ce kowa ya je yaƙi sarki ya taya, domin duk yadda 'yan wata jihar za su yi Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'ar samun nasara ba kamar mu Kanawa ba, domin mu muka san daɗinsa, mu muke cin moriyarsa, mu muke cin alfanunsa, mu muke ganin aikinsa a zahiri. Da haka mu duƙufa a wa'annan kwanakin mu taimai addu'ar samun nasara da kariyar Ubangiji. Su kuma wa'ancan mutanen da suka taso mu addu'ar Allah ya rusa zaluncin su, Allah ya daɗa karya APC. Duk mai son kawo wata gudunmawa ta a karya dimokuraɗiyya a zalunci Kanawa, ya Allah ka saukar masa da irin masifar da ka saukar wa mutanen da aka yi wa ɗayar ababil, wayanda aka rinka jeho duwatsu daga sama su ne musu lugude. Allah kai wa duk wanda yake da burin sanya baƙin ciki.
Sanata, wannan ai ta yi zafi.
Babu zafi ga addu'a. Ai azzalimi ba a yi mai ragowar addu'a. Ai kaga da azzalimi da mugu da azzalimi da mahaukaci da kare, kar ka taɓa rangwanta musu, saboda in suka nuna maka suka yo kanka ka ji tsoro ka gudu, cin maka za su. Amma ka taso musu ka far musu, waye ce su su so a zalunci al'ummar Kano?
To alhamdulillah.
Ka sani fa ko Allah cewa ya baya yafe hakkin wani akan wani.
Masu sauraro, saboda yanayi na lokaci, sanata.
Yau sai kai wa Allah laifi, kai da shi ka roƙe shi ka tuba ya yafe maka, amma Allah baya yafe laifin wani. Ya mutanen Kano, mu fito mu zo mu ɓata lokaci, a sha rana a sha wuya, wasu kwanan su 3 ko 4 ko 5 ma ba su yi bacci ba, ba su yi wanka ba, ba su je wa iyalinsu ba, su yi komai ba, amma an kafa gwamnatin kai kana so kawai ka zo a ƙwace saboda biyan buƙatar ka, ka ce Allah zai bar wa'annan mutanen.